Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai ba, ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta Ladini yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana, gaskiyan magana, gaskiyan magana, 'yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu, babu. Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba. Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000, ko a ce musu za a kira su. Habba, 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 ittaqillah. Mu ji tsoron Allah man, kun san ana yi. Matan nan ku ƙirga, yanzu barin fara daga kan Falalu Ɗorayi. Matan nan a ƙirga fim nawa ta yi a industry. Falalu, matan nan ta yi fim ya fi nawa? Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against magana ta don ta ce 2,000, dubu da ake bata? Ai a ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, Falalu, fim nawa aka sata? Darakta, mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutan mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a'a, shi Ali Nuhu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000? Mun sani ba ƙarya ba ne ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting. Yaran tsofaffi ne, na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2,000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin na ya kamata sujjada, na ce nawa ake biyan su? Da bakinta sai gashi gashi, kuma na bincika na ga hakan ne. Haba, mun san wannan maganan man, ku bar tsohuwa ta zauna lafiya. Wannan da gaske ne, ba ita kaɗai ba ce ba, ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim, in dai zai fito a scene ɗaya, biyu ne, uku, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2,000, 3,000. Ba shi isa harkar take ta yin ƙasa ba. Kawai in muna da niyyar ku gyara, ku fito ku gyara. In kun kawo actor, ku biya shi da kanku, in kuna da nan kyakkyawan niyya. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Kuma kun san da wannan, to me abin wata magana a nan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni, ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake, 2,000, wani ma tura shi za a yi a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama, ake fama da su ba? Haba, me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2,000? Wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake ƙin Allah. A'a, wasu ne ake wakiltawa su zo a producers su yi haka, na yadda. Ko wasu ne suke cin kuɗin wasu, na yadda, ku ku ce ba ku ba ne. Amma magana in dai wannan maganan matan ne, 2,000 aka bata ko 5,000 ake ba wannan magana, to nawa ne in ka ba su 5,000, 10,000, ka ba su mugun kuɗi fa ma kenan a industry. Ba dai kawai ibtila'i ba ne Allah ya sa ma san harkar kawai ka yi haka, wasu suke aikin fa. Da Allah mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya kamata, ku ƙyale tsohuwar nan ta zauna lafiya. Maganan nan gaske ne, haka take. Abin da ya kamata ku yi, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku miƙa saƙon da za ku ba mutum tsakaninku da shi, kuma kuma ku yi da gaske. Ko da in kun ga ba ku da kuɗi, kada a ɗauko fim, a bari sai ana da kuɗi a ɗauko shi. Amma na rantse da Allah ana biyan su haka. Kuma wani a cikin ku da kuka shiga kuka yi magana, ku kuma ɗaya ya fito ya ce ya rantse da Allah ba a biyan sa haka.
Muna magana da su, duk da ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji. Kana zaune in ka kalli wani actor ma ya ƙirga ma matsalolin, sai ka rasa to wannan duk lokacin da yake aikin me yake faruwa. Muna sani dukka wayanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan, ba lissafin yadda 'yan masana'antar za su ci gaba gare su ba, lissafi ne na suya za a yi stardom ɗinsu ya karu. In darakta ne, tunani yake me zai kawo. In producer ne, tunani yake me zai kawo ya siyar. In actor ne, tunani yake ya zai yi gaba. In mawaƙi ne, tunani yake me zai yi sabo. Amma da Allah ku ƙyale matan nan, don Allah. Wannan maganar da matan nan ta faɗa da gaske ne, kuma faɗarta ba laifi ta ba, laifinmu ne ku da ba ku zauna kun gyara ba. Ni na san ba ni da wannan alaƙa ta in ɗau kuɗi in ba ɗan fim ko, amma alhamdulillah babu wani zagaye da za a yi ni dai in samu wani surutu makamancin wannan abu. Amma magana biyu haka take: a ɗau 2,000 a ba mutum, a ce masa je ka za a turo, ba a turo ba, ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a. Mun gode.